Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. A wannan lokacin cikin Gimbiya Hamrita da na Sadauki Marhat ya ɗori ruwa, hankalinsu ya dugunzuma ainun, suka fara tunanin cewar abu ne mai wuya dattawan su amince da aurensu. Sai da dattawa suka shafe kusan sa'a guda suna wannan tattaunawa sannan suka gama yanke hukunci. Kawai sai babban cikinsu, wani mutum tsoho tukub mai farin gashi, ya miƙe ya tunkari jama'a ya ce, "Bisa la'akari da sanin haƙƙin ɗan adam da kuma sanin darajar soyayya da kuma ceto rayuwar waɗanda ake zalunta, mu dattawa mun amince Sadauki Marhat ya auri Gimbiya Hamrita." Kafin tsoho ya gama rufe bakinsa, tuni fada ta ruɗe da ihu da shewa. Ita kuma Hamrita miƙewa ta yi zumbur daga kan kujerar da take kusa da Sarki Jamhas, ta ruga da gudu tsakiyar fada wajen da Sadauki Marhat yake tsaye. Ta rungume shi cikin matuƙar farin ciki, suka soma ƙyalƙyala dariyar murna. Kwatsam sai aka ji Sarki Jamhas ya daka tsawa. Take fadar ta yi tsit. Gimbiya Hamrita ta firgita ta janye jikinta daga cikin na Marhat. A wannan lokacin kuma tsohon nan ya ci gaba da bayani. "Mun yadda da wannan abun bisa sharaɗin dole ne Sadauki Marhat da abokan shi su yi yaƙi da mayaƙanmu waɗanda babu kamar su a filin yaƙi, su kai su ƙasa. Sharaɗi na biyu, dole ne su yi rantsuwa da cewar za su zauna da mu da gaskiya da amana, kuma za su kare ƙasarmu kamar yadda suka kare waccan da suka baro tasu ta haihuwa. Sharaɗi na uku, ku ajiye wancan naku addinin na ƙasar Hindu, ku amshi namu. Sharaɗi na huɗu, wanda shine na ƙarshe, dole ne Sadauki Marhat ya iya yarenmu a cikin sati guda, kuma dole shi da yaransa su ajiye nasu yaren su riƙe namu." Lokacin da tsoho ya zo nan a jawabinsa, sai hankalin kowa ya tashi a cikin fadar, saboda an san cewa abu ne mai wuya a ce su Marhat sun tsallake duka waɗannan sharuɗan. Nan fa aka sake yin tsit a lokacin da jikin kowa ya yi sanyi tamkar ana zaman makoki. Abokan tafiyar Marhat kuwa durƙushewa ƙasa suka yi, suka dafe kawunansu cikin alamun baƙin ciki kamar su fashe da kuka. Ita kuma Gimbiya Hamrita sake rungume Marhat ta yi ta fashe da matsanancin kuka mai tattare da baƙin ciki. Sautin kukan nata kawai ake ji a fadar, yayin da kowa ya yi jungun-jungun. Kawai sai aka ga Sadauki Marhat ya janye jikinsa daga cikin nata, ya dube ta cikin murmushi a lokacin da ya sanya hannunsa ya share mata hawaye, sannan ya ce, "Ya ke abar ƙaunata, idan har ƙaunata a gare ki ta gaskiya ce, na miki alƙawarin ni da abokan tafiyata duk za mu tsallake waɗannan sharuɗɗa da aka gindaya mana." Da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe Gimbiya Hamrita, ta sumbaci goshin Marhat ta ce, "Zan zuba ido na gani idan soyayyarka a gare ni ta gaske ce, babu algus a cikinta." Da jin haka sai Marhat ya taka ya zo gaban karagar Sarki Jamhas ya rusuna a gaban shi sannan ya ce, "Ya shugabana, yaushe ne za mu fafata mu da manyan dakarun naku abin dogaranku?" Sarki Jamhas ya yi murmushi cikin jin izza gami da yadda da kai ya ce masa, "Nan da cikar kwanaki 7, kuma a wannan ranar ne za ku iya yarenmu kuma ku cika sauran sharuɗɗan da muka saka muku." Ko da gama wannan maganar sai Sarki Jamhas ya miƙe tsaye ya fito Gimbiya Hamrita ta taho gare shi, ya kama hannunta ya ja ta suka fice daga cikin fadar. Nan dai fadar ta watse, kowa ya kama gabansa. Lokacin da Sadauki Marhat tare da abokan tafiyarsa suka dawo masauƙinsu, sai suka zauna suka yi tagumi cikin sanyin jiki gami da tsananin damuwa tsawon 'yan daƙiƙu, ɗayansu bai ce ƙala ba. Daga can sai mafi girma da iya yaƙi daga cikin dakarun ya dubi Marhat ya ce, "Ya shugabana, ta yaya kake ganin za mu iya haye waɗannan sharuɗɗan da aka gindaya mana? Na yarda cewar za mu iya karɓar al'adarsu da addininsu, amma ta yaya za mu iya samun nasara a kan zaƙaƙuran dakarunsu? Ta kuma yaya za ka iya koyon yarensu a cikin sati ɗaya? Kuma mu ina batun iyalanmu da muka baro a can ƙasar Hindu? Shin ba ka tunanin cewar a yanzu haka sarki ya saka an hallaka su?
Ko da ji wannan tambayoyin, sai sarkin yaƙi ya ja dogon numfashi, ya yi shiru kamar ba zai ce wani abu ba. Can ya miƙe ya yi tafiya taku uku yana mai juya masu baya ya ce, "Na san halin sarkinmu, ba zai kashe iyalanmu ba face ya kamo mu a raye domin ya yi musu kisan gilla a gabanmu, sannan mu ma ya yi mana kisan wulaƙanci. Ina son ku saka a cikin ranku cewar babu wani abu da ba zai yiwu ba a wannan duniyar face ba a jarraba shi ba. Bisa wannan dalilin nake son mu zage mu matse mu yi ƙoƙari wajen ganin mun tsallake duk waɗannan sharuɗɗan da Sarki Jamas ya shimfiɗa mana. Ku dai ku yi naku, daga yau za mu so mu bai wa kanmu horon yaƙi har zuwa cikar kwanaki 7 da za mu yi wannan gumurzun. Ku sani akwai sababbin hanyoyin da na yi tunani a kai wajen tunkarar waɗannan zaƙaƙuran mayaƙan. Ina mai tabbatar muku idan har kuka dage kuka karɓi horon da zan ba ku, tabbas mu za mu samu nasara a kansu. Don haka ina son kowannenku ya zauna cikin shirin fara karɓar horo a yau idan dare ya raba." Ko da ya zo nan a cikin zancensa, sai shugaban dakarun ya kalli sauran su takwas ɗin, sannan ya dubi Marhat ya ce, "Ya shugabana, komai tsanani da irin wahalar da za ka ba mu za mu jure, ko da kuwa za mu rasa rayukanmu, saboda wannan ne kaɗai abin da za mu yi mu ceto iyalanmu daga Sarki Mazwan, kuma mu ƙwato 'yancin talakawan ƙasar tamu daga hannun azzalumin sarki. Amma ni abin da nake shakka, kai ta yaya za ka iya yaren su a cikin kwana 7, alhalin yaren nasu yana da wahala, su kuma gashi sun iya namu yaren?" Sada sarkin yaƙi Marhat ya ji wannan batun, sai ya buɗe baki da nufin ba shi amsa, amma sai ga wata kuyanga ta shigo cikin masaukin nasu ɗauke da wani abu a ƙunshe a cikin mayafi. Kuyangar ta zube ƙasa a gaban Marhat ta kwashi gaisuwa, sannan ta ce, "Ya kai sarkin yaƙin birnin Hindu, ina son na yi magana da kai a sirrance." Cikin mamaki Marhat ya dubi kuyangar ya ce, "Wace ce ke, kuma wane ne ya aiko ki zuwa gare ni?" Kuyangar ta ce, "Duk ba zan iya baka wannan amsar ba face mun kaɗaita." Kawai sai Marhat ya dubi gaba ɗayan dakarun nasa, kawai sai suka miƙe tsaye suka fice daga cikin ɗakin. Fitar su ke da wuya sai kuyangar ta miƙa wa Marhat wannan abun da ke hannunta ta ce, "Gimbiya Murya ta ce ta aiko ni na kawo maka wannan saƙon. Littafi ne wanda babu komai a cikinsa face dukkanin kalmomin yarenmu waɗanda aka fassara su cikin yarenku na Hindu. Wannan littafin na sarki ne, kuma a sirrance Gimbiya ta sa aka sato maka shi aka kawo maka domin ka sami damar iya yarenmu a cikin kwanakin nan 7. Gimbiya ta ce na gaya maka cewa kada ka kuskura ka bari wani ya ga wannan littafin a hannunka." Ko da jin wannan batun sai Marhat ya dubi kuyangar cikin alamun tsoro ya ce, "To yanzu idan sarki ya duba bai ga littafin nasa ba fa?" Kuyangar ta yi murmushi ta ce, "Kada ka damu ya shugabana. Tuni Gimbiya ta ɗauki tsatstsauran mataki akan haka, domin ta sa bokanta ya ƙirƙiri wani littafin irin wannan sak. An ajiye shi a inda sarki ya ajiye wannan ɗin. Idan har sarki ba ɗauko littafin ya yi ba ya buɗe, babu yadda za a iya gane cewa an ɗauki na gaskiyar." Ko da kuyangar ta zo nan a zancenta, sai sarkin yaƙi Marhat ya yi doguwar ajiyar zuciya cikin alamun tsananin damuwa ya ce, "Yanzu saboda Gimbiya ba ta son ta rasa ni shine ta yi gangancin ɗauko wani littafin na sarki?" Kuyangar ta gyaɗa kai ta ce, "Ƙwarai kuwa, kuma ina tabbatar maka da cewar idan har Gimbiya ba ta mallake ka ba, duk wanda ya ƙoƙarin mallakar ta sai dai ya sami gawarta. Zan dawo nan da cikar kwana 6 da tsakar dare na karɓi wannan littafin daga hannunka domin a mayar da shi inda yake kafin washe garin ranar da za ku cika sharuɗɗan zama 'yan uwanmu." Ko da gama faɗin hakan sai kuyangar ta yi wa sarkin yaƙi Marhat sallama ta tafi. Shi kuma sai miƙe da hanzari ya je ya ɓoye wannan littafin a cikin jakarsa ta guzuri, ya zauna yana tunani gami da nazarin abubuwan da ke gabansa. A daidai wannan lokacin dakarun nasa suka sake dawowa suka zauna suna masu kewaye shi. Nan take babban cikin nasu ya dubi Marhat ya ce, "Ya shugabana, waye ya aiko wannan kuyangar, kuma wani abu ta kawo maka a cikin mayafinta ƙunshe?" Ko da ji wannan tambayar sai Marhat ya murtuƙe fuskarsa ya ce, "Baya daga cikin halina na bayyana sirrin wani. Shin baka ji abin da kuyangar ta ce ba, cewar ta zo ne da sirri a gare ta?" Ko da jin haka sai kunya ta kama shugaban dakarun, ya sunkuyar da kansa ƙasa ya yi shiru bai ƙara cewa uffam ba. Kamar yadda Marhat ya tsara haka al'amarin ya kasance, wato dare na rabawa ya tashi gaba ɗayan dakarun nasa suka tafi zuwa bayan garin da suke. Nan take Marhat ya fara ba su horon yaƙi na musamman irin wanda sam ba su taɓa gani ba a rayuwarsu, mai tsananin wuyar gaske. Haka dai Marhat ya yi ta ba su wannan horon har zuwa gefen alfijir.
Saboda tsananin wahalar da suka sha, sai da wasunsu suka rinƙa zubar da ƙwallar wuya. Lokacin da aka shafe kwana 3 ana wannan horon, sai. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.